Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services. Kar dai ku manta, tashar Information Management Services tasha ce da ke ƙoƙarin kawo muku shirye-shirye mabambanta, daga cikinsu kuma har da shirin nan naku mai farin jini, wato shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Wanda a yau cikin shirin nan na Siyasa Rigar 'Yanci za mu tattauna da wasu zakakuran matasa masu fashin baki game da al'amuran da suka shafi siyasar Najeriya da ma jihar mu ta Kebbi baki ɗaya. Kamar yadda muka yi muku jawabi a cikin shimfiɗa shirin, za mu tattauna ne da waɗannan matasa, wato ɗaya daga cikinsu shine Faruku Gari, wanda aka fi sani da suna Sarkin Yaƙin Tambarin Gwandu. Alhaji Faruku, mune maka barka da shigowa wannan zaure.
Ina godiya sosai sosai da wannan gayyata da aka yi min kuma na karɓa.
To masha Allah, a ɗayan ɓangare kuma muna da wato Ahmad Abubakar Gari, wato Aron Mallam Abdullahi Gwandu, ko kuma in ce wannan mai inkiyar Gaskiya Tsagwaranta. Aron Mallam Abdullahi, mune maka barka da shigowa.
To alhamdulillah, comrade, ina godiya.
Masha Allah. A gurguje zan fara da ɓangare na dama, gefen Sarkin Yaƙin Tambarin Gwandu. Alhaji Faruku, gashi ka shigo wannan shiri, ka amsa wannan gayyata. Shin idan muka fara da bagiren siyasa, la'akari da wannan shiri namu mai suna Siyasa Rigar 'Yanci, wato shiri ne da ke baku ku 'yan siyasa dama ku shigo ku tattauna ku kuma yi baje kolin harkar al'amuran siyasa tun daga ƙasa har kuma mataki na jiha. A daidai wannan lokaci da ake mulki, kusan a ce za a yi shekara 2 daga matakin ƙasa har zuwa na jiha. Ya ka gamsu da salon jagorancin wannan jam'iyya mai mulki a halin yanzu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo na wannan tasha mai albarka, ina muku kowa fatan alkhairi. Sannan kuma ina roƙon Allah yadda muka za mu fara wannan hira lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Comrade, kamar yadda ka tambaye ni ga wannan siyasa da ake ta wannan zamani, ko in ce wannan mulki da jam'iyyar APC ka yi, ita ce mai mulki tun daga mataki na ƙasa har mataki na jiha. To, ni babu abin da zan ce sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asha, asha.
Saboda komi ya taɓarɓare. Kamar yadda mutane ka faɗi cewa kuren da jam'iyyar PDP ta yi a lokacin baya shine a aikin da jam'iyyar APC ka yi a halin yanzu. To kaga kenan babu wani irin abu wani za a cewa wani ci gaba da yau a ce gashi jam'iyyar APC ta kawo tun daga mataki na sama.
Akwai shirye-shirye mabambanta da jam'iyyar APC ta yi, baka gamsu da su ba?
Kamar waɗanne kenan?
Kamar la'akari da irin kawo ma al'umma titin da zai iya ɗaukar mutane daga nan arewaci har zuwa kudanci, wannan ba ci gaba ba ne?
To kai kwamarar ka ce titi, al'umma ba titi a gabansu ba.
A ba buƙatar kasuwanci, hada-hada a inda
Ba shi ba ne, ba shi ba ne. Ba sai da lahiya da tsaro ake kasuwanci da hada-hada ba? To Najeriya muna da tsaro?
Babu tsaro.
Kai da ka tambaya, Najeriya muna da tsaro?
A'a, ni kuma ina son in ji daga gare ka, babu tsaro Najeriya?
Duk wanda kai mai kallo na da kai mai tambaya ta, kai ka fi kowa sanin Najeriya babu tsaro. Kuma yana ɗaya daga cikin sakakacewa jagororin jam'iyyar APC waɗanda ba su iya faɗa ma shugabanninsu gaskiya irin yadda mutane suke cikin takure. Yanzu ka ɗauka jihar Zamfara. Yanzu yau in kana son ka te Zamfara, Alhaji, in ka shiga mota hannunka ga gaba yake, don koyaushe kana tunanin shin kana iya kai lahiya ko ba ka iya kai lahiya.
To masha Allah. A Sarkin Yaƙi, bari mu ɗan katse hanzarin ka kaɗan, mu dawo a ɗayan ɓangare ta gehen wato Aron Mallam Abdullahi Gwandu mai taken Gaskiya Tsagwaranta. Aron Mallam Abdullahi, wato akwai wata dambarwar da ke faruwa musamman a nan gida jihar Kebbi, inda aka ga cewa 'ya'yan jam'iyyar hamayya ta PDP sun yi kallakare, suna son su tumayo, ko kuma a ce ma sun tumayo cikin jam'iyyar ku ta APC. Menene dalilin wannan? Kana ganin akwai wani abu da ke da nasaba na ci gaba da yasa har suka ga bari su dawo jam'iyyar ku ta APC?
To alhamdulillah, ala kulli halin, a jihar Kebbi a matakin da muke ciki a yau, ba abin da za mu ce sai godiya da Allah ya ba mu jajirtaccen shugaba na gari, Ƙauren Malam Abdullahi Gwandu, Gwarzon daular Usmaniya, comrade. Alhamdulillah.
To, kamar yadda suka ga irin aiki na hubbasa na ci gaba da aka mai da jihar Kebbi Small London, na kawo ayyuka na wannan mai yake suna poverty reduction, rage raɗaɗin talauci ga mata Ƙaura Cares ɗin nan.
Rage raɗaɗin
Za ka ga yanzu matasanmu akasari bakin roundabout ma za ka iske mai POS ya kasa sanadiyar wannan Ƙaura Cares ɗin. Ka ɗan samu kuɗin da ka samu na jari, aƙalla dai mutum ya samu ₦100,000, har ya yi tunani bari ya zo ya asasa kasuwanci a ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar tamu ta APC mai albarka, ƙarƙashin jagorancin Ƙauren Malam Abdullahi Gwandu, kuma aka samu ci gaba na wannan jawo hankali da nuna hubbasa da cewa ya kamata a zo a taimaki al'umma, aka kirkiro da wannan Ƙaura Cares, mutane suka samu madogara. To, sanadin ire-iren abubuwa ga sunan da dama, idan na ce zan kama in zayyana maka abubuwan alkhairuruka da Ƙaura Abdullahi Gwandu ya yi, yasa to suna daga cikin nasabobi da nasarorin da aka samu, yasa ya ga ya kamata kada su bari a bar su baya, su su garzayo su kawo kansu kayan Ƙauren Malam Abdullahi ya yi shekara 4.
To, yanzu kana nufin ka ce kenan a matakin jiha jam'iyyar APC da ke mulki ba ta da wata hamayya a gabanta, duba da cewa akwai zaɓe da za a yi shekarar 2027?
To, ba mu sani ba ko da wal Allah an samu wani wasu 'yan tsirarru. Kasan annabi ma an yi mai hamayya, balle mu 'yan adam. To, ina yiwuwa ba za a rasa ba wa'yansu kila tsirarrun mutane haka su ɗan ja 'yan tunga gehe cewa ganin kamar za su iya, ba za a rasa ba gaskiya.
To, masha Allah, masu kallo da sauraro, a kar dai ku manta hira muke kawo muku kai tsaye a wannan gidan talabijin mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services. Kar dai ku manta muna cikin shirin nan naku mai farin jini, shirin Siyasa Rigar 'Yanci, inda muka tattaunawa da wato Faruku Gari, wanda aka fi sani da Sarkin Yaƙin Tambarin Gwandu, tare da kuma Ahmad Abubakar Gari a ruwan Mallam Abdullahi Gwandu, gaskiya tsagwaranta. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, kana mu nisa mu sha ruwa. Ku dakace mu.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkan mu da dawowa hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma hirar za ta ci gaba. A Alhaji Faruk Gari, mu dawo matakin jiha. 'Ya'yan jam'iyyar ku ta PDP, wato ba da jimawa ba aka ga sun je hai gidan gwamnati musamman domin ɗaya su nuna goyon baya da kuma baya a su ga gwamnatin jihar Kebbi, la'akari da irin ayyukan alheri da take ma al'ummar jihar Kebbi. Me za ka ce game da wannan?
A to, kamar yadda ka faɗi, baka faɗi daidai ba.
To bisa?
Yauwa, saboda ka ce 'ya'yan jam'iyyar PDP baya.
A to, 'ya'yan jam'iyyar PDP.
Saurara ka ji.
'Yan jam'iyyar PDP ne.
'Yan jam'iyyar ne.
Eh, to.
Amma ka ce sun je su yi mubaya. Ba mubaya ta kai su ba.
Ta ya kai su?
Shi mai girman gwamna ya nuna yana son ganawa da wasu wakilai daga cikin jam'iyyar PDP. To hakan yasa kowane local government wasu sun ka ɗauko, ba tsaya an ka tuntubi jam'iyya ba, ba tsaya an kai wani abu ba, wasu waɗanda adda ra'ayi.
Kamar suwa da
Da kansu. A wasu sun san kansu. Waɗanda adda ra'ayi sun ka je sun ka tattara mutane su, sun ka je sun ka kai kansu gidan gwamnati saboda su ji abin da mai girma gwamna yake so yi. Mai girma gwamna ya jaddada musu da cewa yana son yi tafiya tare da su. Su ko sun ka ce to Ba za su yanke hukunci ba.
Baka la'akari da cewa mai girma gwamna uba ne ga kowa a jiha, ko kai Sarkin Yaƙin Tambari ya kira misali, ya kiri Sarkin Yaƙin Tambari ya ce yana son magana da shi, kana ganin ba za ka ji ba?
Ba zan ji.
To me yasa ba kai musu adalci ba?
Ai shugaba shugaba ne. Ai shi yasa saboda matsayin shi na shugaba ya kira kuma an gaci. Saboda a ji abin da yake tare da shi. Kuma alhamdulillah, mutane wasu wallahi ba su san abin da annan ba sai da suka ci. Ba suka je nuna abin da annan shi yana sha'awa da a zo a zauna a yi tahiya maɗaurin saboda a kawo ma al'umma jihar Kebbi ci gaba.
saboda a kawo ma al'umma jihar Kebbi
To amma mai girma gwamna ya mance da wani abu. Ita siyasa ba ta yi sai da adawa. Duk waɗanda wasu abubuwa da ya kaɗan kuzari ya yi yana diba kamar yana daidai dan ita kwata-kwata gwamnatin jihar Kebbi ba daidai take ba, daidai take ba.
Duk da harkar gyara gari da kuma taimaka al'umma da ake yi da sauransu.
Alhaji, babu wani Babu, mu har yanzu a matsayin 'ya'yan jam'iyyar PDP, mu har yanzu ba mu ga wani abun hoɓɓasa da jam'iyyar APC ta yi
An waye shi da shi ɗan tituna tun daga
Alhaji, kana faɗa ka faɗa min cikin jihar Kebbi titi guda mai tsawon kilomita 6 wanda an ka ce yau gwamnatin APC ita ta ƙirƙiro shi ta yi shi, a bani shi.
Babu shi.
A ba shi. Duk titin da kaga hato Alhaji kwaskwari mata ma ita jihar Kebbi gaba ɗaya kwaskwari mata.
Yanzu Kana nufin ka
babu wani abu. Sannan abokin ya ina je yana faɗin wai ƙaurar skiya, ƙaurar skiya. Yanzu kai ni na ma ji dariya. Alhaji, 100,000 zaka cewa a ba mutum ya tafi da POS da su wani lokaci na yunwa da fatara.
ai ana sa Ana sa ran ka yi tallar yalo, karas, dabino da sauransu.
Wallahi 100,000 ba su. Dan yanzu dan yalo kwara guda in ka ɗaukai ka ci kai nawa yalo ana cewa 200.
To
Dan yalo kwara guda ɗan ƙarami abinda da kana iya A'a Alhaji, in talla za ka yi a baka abin da za ka dogara da kanka ka sayi, saboda ita sana'a tana da wani abu, ƙaramin jari bai da shi ta wallahi.
sayi. Yalo nawa za su sayi? To madalla, Sarki Yaƙin Tambari, muna godiya. Alam Ahmad Aruwa, gaskiya tsagwaron ta.
Ko cikin mutum na ciwo kamar.
Ka ji bayanai da kuma kalaman Sarki Yaƙin Tambari.
Na ji.
Me za ka yi sharhi game da wannan maganganu nashi?
Kalaman makahi. Saboda shi abokin adawa makafo ne. Duk aikin da an ka gindiya, an ka gane shi zahiri baɗili, shi ba shi ya makauce, idanun shi na baya. Baya ganin wannan aiki. Duk ci gaban da an ka kawo baya ganin wannan aiki. Sannan ya ɗauko magana Ƙaura Case, 100,000 ba su Kasuwanci.
kasuwanci.
To Alhaji, idan ka, comrade, idan ka yi la'akari da mutum nawa ne Birnin Kebbi, to idan aka ce duka zunzurutun kuɗi misali, ko shi adda dukiya zai raba dukiya, an ce ka kyautata ma al'umma, amma za ka kwashe dukiyarka gaba ɗaya ka bashe ta ga al'umma, kai ka dawo baka da komi. Yana yiwa haka nan?
Ba shi halatta.
To misali, Ƙaura sai ya assumption na cewa bari ya diba ya gani, akalla idan aka ce a yi 100,000 duka jihar Kebbi, kuɗin da aka yi casting, kowa za su unwana zai Kowa zai same su a unwana ya wadata ba tare da an takure mu aljihun gwamnati, an wawushe shi, a zo kila a kasa, kila ko albashi ba a iya yi ga jiha.
Kowa zai samu a wadata.
Al'amura na yau da kullum komi lissafi yake so. Ana check and balancing.
To madalla. Ahmad Aruwa, wato lokaci na hararan mu. Dakika ɗaya, me za ka rufe wannan tattaunawar tamu da shi?
To abinda dai nake fata da su abokan adawa da su dibi irin alƙilla, irin yadda mai girma gwamna ya mai da jihar Kebbi a small London. Ya kamata su taho su yi mubaya'a, su ma su taho domin a kawo tarihi tare da su, a ce an da su an ka ƙara faɗaɗa Birnin Kebbi ta ƙara samun wani ci gaba.
Da jihar Kebbi baki ɗaya.
A jihar Kebbi baki ɗaya. Da su an ka kama su yadda da cewa a yi wannan hoɓɓasa tare da su saboda su kawo tarihin wannan da Ƙauren Malam Abdullahi Gwandu ya bari na wannan ci gaba da ya kawo.
Masha Allah.
Shawara ta gare su kenan.
Mu dawo ɓangaren wato Faruku Gari, sarkin yaƙin Tambari. Daƙiƙa ɗaya, me za ka rufe wannan tattaunawar tamu da shi? Lokaci na hararan mu.
Abu da zan ƙara kaɗan shi ne, kamar yadda muka ɗauki wancan maudu'i na biyu, shine ka san kamar ka tambayi mu da cewa ya aka kare gidan gwamnati da sauransu. So bayan an dawo, jama'a suka zauna suka gane cewa wannan abin da mai girma gwamna ka so wasu da cewa wannan abin ba alheri ne ba gare su, saboda haka ba za su yi wannan tahiya ba. Alhaji, kakkamanci yau ba ha ganin gidanka na ya kama da wuta. Mutane waɗanda adda gida suna ƙoƙarin gudu su bar gida, kai ka ce ciki ne mahaukaci yake. Alhaji, jam'iyyar APC kowa ya sani ba ta da kwanciyar hankali tsakanin wasu wasu su ma cin juna su wajen mai girma gwamna. To kai a matsayin ka dan PDP wanda kana zaune hankalin ka kwance, zuciyar ka zaune, Alhaji, ka ce ka te ka kaɗa kanka cikin masifa da bala'i. Eh, to shawara da zan ba su a kula ita ce, ko kuma wadda zan rufewa tare da ita. Yan jam'iyyar mu ta PDP, ku yi hankuri, ku zauna inda kuke. Wallahi tallahi kowa bai wuce rabo. Rabo in Allah ya ce kana da rabo, duk inda ka tai rabon nan sai ya iska ma. Saboda haka kai zaman ka cikin jam'iyyar ka, ka yi samun kwanciyar hankali, ka yi samun natsuwa da wadata. Waɗanda a ganin ba su sa rabonsu ba cikin jam'iyyar PDP ba, Allah Ubangiji ya kai su APC can laya, su za su dawo su faɗa mana abin da ya wakana, kamar yadda wasu daga cikin su waɗanda sun ka tai baya sun ka dawo suna faɗa mana abin da ya faru.
To masha Allah, tattaunawa ta musamman kenan a cikin wannan gidan talabijin mai suna IMS Online TV, kuma cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci, tare da wato sarkin yaƙin Tambari Faruku Gari da kuma Ahmad Abubakar a ruwan Mallam Abdullahi Gwandu, mai inkiyar gaskiya tsagwaronta ko cikin mutum na ciwo. A duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci. A bisa ga haka muke roƙon ku shiga ku danna mana subscribe, ku kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu a koda yaushe idan mun ɗaura. Ni Yahaya Abubakar na jagoranci ragamar wannan shirin ke cewa masalam.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.